Da farko ni sunana Khalid Awwal Lamido, haifaffen garin Malumfashi, wanda a halin yanzu ina da shekara 26. Na yi karatu na a Ɗan Sarai Primary School, wata makaranta a gundumar Ɗan Sarai Ward. Na zo na yi karatu na secondary school. Na fara a Ɗan Sarai, Allah ya sanya tashi ya kama mu, muka dawo Katsina, na ci gaba da Ƙofar 'Yan Ɗaka. Allah ya sa ba nan zan ida ba, sai a Government Day Secondary School Ɗan Rimi. Sannan na yi tafiya na komo nan jihar Katsina, na fara Umar Musa 'Yar Aduwa, wanda na yayi pre-degree. Allah bai ba mu nasara ba, na komo Alƙalam na fara, na zo ina aji biyu. Allah dai subhanahu wa ta'ala ya sa ba nan zan gama ba, na koma Bamenda University ina aji huɗu. Alal haƙiƙa kamfanin Dreams International Air Service kamfani ne wanda yake na reservation, ma'ana travel and tours. Ya ka ce travel and tours shine masu zama wuri ɗaya domin mutane waɗanda suke tafiye-tafiye ko kuma visa, misali in zaka shiga wata ƙasa, ko green card da duk wasu abubuwa da ake tanada yayin da zaka bar gari. Akwai courier service, shine wanda idan kana da wani abu da za a kai ka da shi ƙasashen waje, nan ma muna yi a Dream International Air Service. Akwai cargo express, misali idan kamar kayo sayayya daga ƙasar waje za ka yi importing ɗinta zuwa Najeriya, nan ma ka zo, muna yin irin waɗannan abubuwa. Sannan akwai student support. Student support shine misali kana neman admission zuwa wata makaranta da ke ƙasar waje, mu za mu shige maka gaba a ko'ina take, mu nema ma admission, mu maka duk abubuwan da suka kamata saboda ka samu ka je wannan makaranta cikin aminci da yardar Allah. Sannan abu na gaba shine aikin hajji da umra. Wannan shine abubuwan da muka fi yi ma. Wannan Dream International Air Service Company ya kawo wani abu wanda zai sauƙaƙa mana abubuwa. Misali, idan kana so ka je hajjin nan da shekara ɗaya, akwai adashe da za mu yi maka wanda za ka iya kawo duk abin da kake so a hankali a hankali a hankali a hankali har kuɗinka su kai yanayin kuɗin aikin hajjin da za a sanya na bana ko kuma baɗi idan Allah ya kai mu. Misali, in za ka yi plan ne na daga nan zuwa shekara 5, in Allah ya kai mu, muna nan a shirye muke. Ka zo ka cike fayil, ka buɗe, ka riƙa kawo kuɗinka a hankali a hankali, ko muna baka tabbacin 100% guarantee. To, in aka yi magana gwagwarmaya, in dai ka taso a rayuwa dole za ka haɗe, za ka yi gwagwarmaya, saboda kila ta iya yiwuwa ka hito a gida mai ƙaramin ƙarfi ko wani abu. So alal haƙiƙa na yi gwagwarmaya da dama. Na yi gwagwarmaya tun a wancan lokacin dangane da business ɗin da nake yi. Na ɗan fara sai da wayoyi, wato communications. So daga nan wurin kuma da yake ba mazauni ba ne ba, na fara ne a Malumfashi, kana na dawo nan Katsina. So tun daga wannan lokacin nake ta tunanin menene ya kamata a ce na yi wanda zai tallafi rayuwar mu baki ɗaya mu matasa. So da wannan ne har Allah subhanahu wata'ala ya sanya na ƙirƙiri wannan kamfani na Dream International Air Service. Dangane da gwagwarmaya kuma ta other part, ma'ana gwagwarmaya ta rayuwa, so na yi NGO da yawa. Ni ne na ƙirƙiri wata ƙungiya ta Malumfashi First, wanda ta zagaya kowace ward ɗinmu guda 12, tana da membobi da mabiya waɗanda suka kai kusan guda 18,000, wanda ni ne na leading ɗinta, wanda har yanzu tana nan gurin, kuma mun kawo abubuwan ci gaba da dama. A bayan nan kuma mutane suka yi ta insisting cewa ya kamata a ce mun shiga siyasa. Cikin ikon Allah, a 'yan ƙaramin shekarun nan nawa na yi takara ta ciyaman a jam'iyyar APC, wanda na siya fom na shiga, amma Allah bai ba mu sa'a ba a ranar primary election sakamakon step down da ne. A bayan nan na yi faga na matsa, na yi takara ta ɗan majalisar dokoki, wato State House of Assembly, duka a cikin jam'iyyar APC. Allah bai ba mu nasara ba. Mun shiga takara ko mun kai ga primary election, Allah bai ba mu nasara ba. Kuma har yanzu ni cikakken ɗan jam'iyya ne, Alal haƙiƙa, hangen kowane mai kasuwanci shine yaya goben shi za ta kama. Goben Dream International Air Service bai wuce ya zamana cewa kowace jiha muna da reshe. Ba wai kowace jiha ba, ya zamana cewa kowace ƙasa muna da ido, ko kuma mu ce branch, wato reshe, wanda idan ka je kana da abun da zaka tuntuɓa, wanda the same abun da ake yi a nan gurere shine ake yi a can gurere, in Allah ya yarda. Kuma mu abun da muke so shine mu samun mu matafiya sauƙi, ta yadda cewa za ka yi tafiya ka cikin aminci, ka je can gurin cikin girmamawa da amintawa, sannan kuma ka dawo cikin farin ciki da annashuwa tamkar kana gida Najeriya. Wannan shine hangenmu da gobenmu. Dukkanin shawarwari da zan ba 'yan uwana matasa baki ɗayan an dunkule su, haƙuri shine farko, saboda duk abin da zaka cimmawa dole sai ka sa haƙuri. Sannan kar a raina kaɗan, a bi a hankali a hankali, in Allah ya yarda wata ran kai ma za ka zama wanan da ake cewa. So kuma abin da nake ƙara ba da shawara shine mutum duk sana'ar da zai yi, ya yi ƙoƙari ya ga ya samu ingantaccen wato ainihin jari, saboda duk abin da zaka yanzu dole sai da jari, in dai ba sana'ar hannu ba. Har ma damar kana da zin ɗin cewar za ka yi sana'a, to Allah subhanahu wata'ala zai taimake ka, ka ga cewar ka yi succeeding, ka yi paying, kuma har ka ci gaba da wannan abun na ɗin. So abin da ake so, muhallin shahid a nan gurin, lallai mutum ya fara neman jari kafin ya fara sana'a. Kuma jarin nan karkarai na ko nawa ne. Ko da yaushe available muke, tun daga ƙarfe 6 har zuwa 6 na yamma ofishinmu a buɗe yake domin sauraro da kuma kawo duk wasu abubuwa domin ci gaba da tafiyar da al'ummar. Address ɗinmu yana nan a number 27 Jikan Hajiya Plaza, kan titin Ring Road, kafin ka kai Lady M na liyafa kenan gurin. So kuma number wayan mu ita ce 070 65 71 99 38. Za ku same mu a email kamar haka: dreamsinternationalair@gmail.com. Muna nan muna ta creating na website da kuma application saboda sauƙaƙawa da zamanantarwa. Da zarar ya kammala, insha Allah za ku gan shi ma ya fito.